Kotun Ƙolin Najeriya ta sanya ranar 21 ga watan Disamba shekarar 2023 domin fara sauraron ƙarar zaɓen gwamnan jihar Kano tsakanin Gwamna Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP da Nasiru Yusuf Gawuna, wanda ya yi wa jam'iyyar APC takarar gwamna. Wannan dai na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da aka aike wa ɓangarorin biyu daga kotun ƙolin. Idan dai za a iya tunawa, a ranar 17 ga watan Nuwamba ne kotun ɗaukaka ƙara ta tabbatar da hukuncin da kotun sauraron ƙararrakin zaɓe ta yanke, wadda ta kori Gwamna Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP tare da ayyana ɗan takarar jam'iyyar APC Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar Kano. Kwamitin mutum uku na kotun ɗaukaka ƙarar ya yi watsi da ƙarar da Gwamna Abba Kabir Yusuf ya shigar bisa la'akari da matsayinsa na cewa shi ba mamba ba ne a jam'iyyarsa ta NNPP. Sai dai bayan hukuncin an shiga rudani biyo bayan fitar kundin shari'ar ko kuma hukuncin da aka yanke, wanda a ƙarshen sa aka bayyana cewa Abba Kabir Yusuf ne ya yi nasara a hukuncin kotun, lamarin da ya janyo rabuwar kai a tsakanin al'umma tare da haddasa rudani na rasa wane ne ya yi nasara tsakanin Abba Kabir Yusuf da Nasiru Yusuf Gawuna. Wannan dai ita ce shari'a da ke a gaban kotun koli kan zaɓen gwamnan jihar Kano, wadda kuma ita ce za ta kawo ƙarshen takaddama da ake yi tsakanin jam'iyyar APC da kuma NNPP. Kuma wannan ɗin na zuwa ne daidai lokacin da ita kotun kolin da ke zamanta a Abuja ta tabbatar da nasarar gwamnan jihar Adamawa Ahmadu Umaru Fintiri na jam'iyyar PDP a zaɓen gwamnan shekarar 2023 a jihar, tare da yin watsi da ɗaukaka ƙarar Aisha Binani ta jam'iyyar APC. A hukuncin da kotun ta yanke a yau Litinin, alƙalan kotun sun kuma buƙaci 'yar takarar ta APC Aisha Ɗahiru Binani ta biya Fintiri da jam'iyyar PDP kuɗi naira 500,000. Kotun ƙolin ta yi Allah wadai da matakin kwamishinan zaɓe na jihar Adamawa Hudu Ari da ya sanar da sakamakon zaɓe gabanin kammala ƙidayar ƙuri'u. Wani hukunci ya gazgata hukuncin da kotun sauran ƙarakin zaɓe ta jihar Adamawa, wadda ta yi watsi da ƙorafin Sanata Binani saboda gaza gabatar da shaidun da za su gamsar da kotun cewa an yi a ringizan ƙuri'u a lokacin zaɓen.